Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. So masha Allah, wato yau mun samu ruwan sama a garin da nake, wato Kaduna. So Allah cikin ikon shi akwai abubuwa da dama waɗanda nake so muku bayani musamman yau akan wato trading da kuma ma wasu abubuwa da suka danganci rayuwoyinmu na yau da kullum. So abu na farko da zan fara yin bayani akan shi ne wato wannan trading ɗin da muke yi. Most of the time za ku ga jama'a, wato idan muna so mu magana akan abin da yake na wato jama'a, wanda the simplest way da mutane za su zo su samu kuɗi a kasuwa, the moment Ubangiji ya blessing ɗinka da ka iya ya yi blessing ɗinka with forex trading strategy, ya blessing ɗinka with at least trading strategy da za ka ringa amfani da shi, wato wanda zai rinka baka consistency, kana making at least $5 daily. $5, you are successful trader at all. A kodayaushe $5 ɗin nan, idan na ce zan ɗauko muku wato calculator ɗina ba muku lissafi akan wato what is that $5. Yanzu a dollar a Nigeria tana kaiwa 740, sai mu ce times 5, kana samun 3700 naira. So wani irin kuɗi ne zai rinka iya baka irin $5, $10, $20 daily? $5 slash or $10, sorry, or $10 or even $20. All we are talking about dollar. Kun gani? All we are talking about dollar. So now muddin za ka samu ka ringa samu either this one, this one or this one, 3700 a kwanakin $3700 da muke da shi a ainihin wato kwanakin trading. Sorry, nawa na ce muku? 740 times 5, sai mu ce times 20 na kwanakin trading da muke da shi, za ka ringa samun waɗannan kuɗi every month. You will be getting this kind of amount with the lowest of 5 US dollar. Kun gane? With just little amount of 5 US dollar za ka ringa samun 74,000 US dollars. So 74,000 US dollars is a good amount of money wanda duk inda ka kai ga magidanci is enough for you. Ma'aikacin gwamnati, if zan iya tuna, the lowest salary da ake ba su shine 36,000 naira per month. Kuma za ka samu wani yana da mata biyu, wani kuma yana da mace ɗaya da yara biyu, wani kuma yana da mace ɗaya da yara uku. So waɗannan kuɗin, we all believe ba za su ishe shi ba, sai ya haɗa da bashi sannan zai iya ciyar da waɗannan yara guda biyu. But you, idan dai har kai ka san da kake a trading kuma kana samun the lowest lot size na yana baka waɗannan kuɗaɗe, you will make it out of trading. Yana ɗaya daga cikin wato magabatan mu a trading waɗanda suke manya-manya waɗanda suke trading, the only thing da suke emphasizing dukkan wanda ya shigo cikin forex market shine how to be a consistent trader, how to be a successful trader, and how to be consistently be making profit in trading, how you should be consistently making profit in forex market. Ɗaya daga cikin strategy da nake so ne amfani da shi, strategy da nake yawan yi wa mutane na magana akan shi, shine risk management. Shine number one, risk management. Kun gane? Risk management shine number one. Akwai wani topic da na yi shi gabaki ɗaya akan risk management a cikin wani littafi da nake so ne announcement ɗin shi. So thank God ga duk waɗanda suka shiga wato VIP ɗina, mentorship only, ba wai signal ba. Congratulations to them, saboda already yanzu muna nan za mu release wannan book ɗin. Ina kan aikin shi. Once na yi completing ɗin akan shi, insha Allah in ka zo da $100 ɗinka cikin trading with my risk management appetite, you will grow this account to 1000 US dollars. Growing small account to bigger account is not easy. It's not easy at all. Sai dai zai zama na cewa you are gambler. Za ka iya kai growing ɗin account from $100 to 1000 in just one week. But zai zama na cewa there is 50-50. You either lose the entire $100 or you make the 1000 US dollars, which is not part of what I will teach you guys. Ba abin da nake so ƙoƙarin in nuna muku bane ba. Abin da yasa na zama successful trader shine abin da trading ya nake faɗa muku shine trading ya yi min duk abubuwan da ya kamata ya yi min. Da trading, alhamdulillah, na sai mota, na yi abubuwa, na sai gida, na yi abubuwa da dama. So now abin da nake so ku ƙara ganewa shine a trading da ya za ka zama wannan abu. Ban zo ina yin trading da $100 in the sense of in gana mai da ita 1000 US dollar ba. Abin da nake kallo shine a rana muna da 24 hours na wato lokacin da za mu iya trading, 24 hours da za mu iya mai trading a market. But that 24 hours will only allow us to trade from at least ma mu ce 6 to 6 to mu ce 9 ma 9:30 ko kuma 9 ko kuma 10. So ya koyi calculation waɗannan hours ɗin from 6 to 9, 6 a.m. to 9:30 p.m. Shine za ka iya ka tashi. In kai ɗan Najeriya ne, za ka tashi a irin waɗannan lokuta, za ka fara trading har zuwa ƙarfe 9:30, lokacin da za ku ga mukan samu wato an buɗe spread, saboda a lokacin ne wasu broker suke tashi daga wato session, wani session ne yake shiga. So za ku ga spread ɗin is very very high, kuma yawanci wani lokacin yakan zo da gap. Akwai abin da muke kira da gap a trading. Shi wannan gap ɗin nan shine za ku ga cewa let's say this candle, wannan candle ɗin, instead kun ga yanzu ai kasuwar bata nan, to sai zama na cewa gobe ta yi, sai kawai ku ga kasuwar ta dawo nan ita kaɗai. Wannan candle ɗin ya zo nan wajajen shi kaɗai. So between here and here za ku ga is a lot of pips. Kun gane? Pips ne mai yawa wanda zai iya zuwa wannan wajen, kamar nan da nake muku magana. Wato idan kasuwar ta zo irin nan, the only thing shine ya za ka in ka ɗauka wannan, idan ta zo nan wajen kuma kana da 22 pips, 22 pips. Kuma ba wai yana nufin cewa market ɗin ba za wai ta dawo nan ƙasa ɗin ba ne ba, za ta dawo ƙasa. Amma menene gap ɗin yana faruwa ne ta sanadiyan wani news da ya fita ko kuma wannan. In ta je nan ɗin za ta yi reverse ta dawo zuwa nan wajen. Sometimes a wannan gap ɗin in ya zama na cewa you buy at here kuma sai gap ɗin nan ya zo da daddare, so za ka yi ka closing ɗin position ɗinka with profit. Kun san dalili? Saboda already ai market ɗin ta riga ta yi open. So wani kuma da ya yi sell a nan sai ta bashi wannan gap ɗin, maybe ya sa stop loss a nan, to wannan gap ɗin za ta fitar da shi daga market with stop loss. Shi yasa sometimes idan aka shigo weekend irin haka, mutane akan yi avoiding ɗin sanya stop loss a cikin market. So mutane sai su ce bari su kyala market ɗin ba tare da sun sa stop loss ba, saboda an shigo weekend, saboda gap yana iya faruwa. So in baka sa stop loss ba, let's say kai buy, sai Allah ya taimake gap ɗin ya zo a haka, you make profit. Let's say a ce ka yi sell kuma sai Allah ya taimake ka aka samu gap a market, market ɗin sai ta zo nan, you took your profit from here to here, at least ya baka almost another 20 pips ɗin. So that is it. Idan mutum yana trading weekend, idan ka zo ranar Friday ka ga market ɗin tana neman ta closing tare da kai ba tare da ka fita da wani reasonable amount of profit ba, you have to remove the stop loss. Remove the stop loss. Wato jama'a, ina bin ku a hankula kuma ina ƙara muku ilimi dangane da wato wannan abin na trading ɗin nan. Saboda ita forex market aba ce mai wacce take da faɗi. Tun da nake a rayuwana, tun da nake neman ilimi, tsakani ga Allah, ni na haɗu da wanda ya ce min shi tun da yake ma neman ilimi yana da ilimi sosai da sosai fiye da yadda ba ma zato. Ya ce da ya shigo forex market ya gane cewa ma duk wani ilimi shi kawai wannan kasuwa mai kasuwa ce mai rai wacce shi har yanzu samun ilimi kamar ta ba abu ne ba ƙaramin wasa ba. So haka kasuwa take. The only thing da muke iya mai ƙoƙari mai adopting ɗin ilimin mu akan kasuwan nan shine How to practice risk management. Number one shine risk management. Wanda na faɗa muku, in kana da $100, the lot size that you are going to use is 0.01. Abin da ya sa muke amfani da wannan $100, saboda yawancin jama'a mu, musamman ma mu 'yan arewa, muna da talaucin sanya $100 a cikin forex market. Yawancin mu, we are putting just the $100 ne a cikin wato market ɗinmu na forex. If I have 1000 US dollars, kun gane? I will be using 0.0.02. Idan ina da $1000, ina making at least $25 daily. With 0.02, I can make this amount daily. Kun gane? Zan iya samu waɗannan kuɗaɗen daily. $25, 7,000 times 2 times 2 equals to nawa zai baka? 14 ko? Wanda na san ma ya ma wuce haka. So 14 plus 5, 15, 16, 17,500. Almost ina samun approximately with this money ina samun almost about, in muka zo muka ce in calculation, about 18,500 naira daily with 1000 US dollars. How? Na yi risk management yanda account ɗin it will never go against my direction. Because of idan har kana using ko da 0.01 ne, in baka yi wasa ba za ka yi ka lalata account ɗinka, but it will take you very good time kafin ka lalata account ɗin 1000 US dollars. But me as a professional trader, I know yanda zan rinka bi kasuwa na tana bani $25 or even $30. Amma the lowest I will make is $25 and higher. So I can make $50, I can make $30, I can make $40. It's depends, but the minimum of my payout daily, my requested withdrawal is will be at least 18,500 naira. So kana da jarin da ya kai naira 740,000 ko kuma mu ce da wani abu a cikin kasuwa, ka shigo da ita cikin forex market, you are making this 18,500 naira. Idan muka tsaya muka calculation 18,000, ina so in rinka nuna muku ne roman yanayin yadda trading yake, sai mu ce times 20 days da muke da shi na trading, kuma kana da 370,000 naira with risk management. With risk management, wata nawa ya rage min in dawo da wannan kuɗin? Sai mu ce times 2 ko? Sai mu ce times 2, 740,000 naira ta haɗu. Na riga na mai da wannan kuɗin fa already. Na riga na mai da shi within one month, within 2 months. So my equity now turns to 2000 US dollar. Ina faɗa muku risk management ne. Wani zai shigo da 1000 US dollar, wallahi abin mamaki sai ga yana samu ku 0.5. Ko ai jama'a, bari na faɗa muku, the only problem da ake samu, musamman ma mu ɗan 'yan Najeriya, Turawa suna iya ɗaukan wannan risk ɗin because suna da back off. Abin da nake so ku gane shine trading, in ka zo yin trading, ka fahimci abu ɗaya cewa number one, babu wanda zai taimake ka in ba kai ka taimaki kanka ba. Babu wanda zai ɗauki kuɗi ya baka kai trading tare da su sai uwarka, ko ba haka ba, sai mamarka, sai kuma ɗan uwanka, maybe shi ma ɗin idan ya ga cewa ka iya wannan abun ne. Yana ɗaya daga cikin challenges ɗin da na sha a rayuwana, wanda kafin na samu waɗannan kuɗaɗe an fara yin trading da su, na wahala. Yanzu na faɗa muku how much is in this account that I'm using 0.05. It's a live account. Ku duba nan saman nan. It's a live account. I don't trade demo. It's a live account. Kun gan shi? It's a live account. Gashi nan. Monitor Market is a live account nake trading da shi. So na ɓoye wannan number ɗin ne because of kada ku ga number ɗin da take nan wajajen, but ku duba nan wajajen za ku gani is a live 6 Monitor Market USD CAD live account ne, kuma ga lots ɗin da nake amfani da shi. Idan da a ce zan yi ƙasa da ku, za ku ga withdrawal ɗin da nake, which is part of my secret da bai kamata in showing ɗin shi up ba to the public. But abin da nake samu, alhamdulillah, ya ishe ni rayuwana.
Kai, yau in aka ce ina da mata hudu, with this trading da nake amfani da shi, alhamdulillah, ina samun abin da nake so. Zan iya ciyar da su, kuma kowace zan biya mata bukatunta na duniya dai da sauransu dai, bukatar sutura me da duk wani abu da duk ma ciye-ciye me komai da ake so dai zan iya gabatar da shi with this amount da nake trading da shi. Abin da nake so ku faɗa muku shine, abin da yasa nake growing din account is because of my risk management, risk management, which is very important. Muddin aka ce yau baka da risk management, wallahi ko nawa ka zo da shi forex market, no any amount that you brought to, ko da $20,000 dai, you will end up losing all the money. You will lose all the money because of you don't have good risk management, you don't know how to trade. Number one shine you don't know how to trade. Na faɗa muku, na koya ma wasu trading waɗanda yanzu na buɗe ɓangaren mentorship, ana biyan ₦50,000. Zan sa mutum a cikin mentorship ɗina, kuma zan sanya ka a cikin signal group ɗina for at least how many months? Zan saka for at least 2 months kana biye da ni. Ina bayan na koya ma yadda za ka yi trading, already mun tanaji waɗannan bidiyoyi, sannan kuma muna yin live da mutane. Akwai waɗannan bidiyoyi mun riga mun tanaje su, kawai za mu tura ma ne kalle su. Once ka kalle su, ba ran da za ta zo ta kasuwa sai dai ba a buɗe market ba. Sometimes za ku sun ce, wasu sun ce they are trading three trade in a week, per week they will only trade three times a week, ko kuma wani ya ce ma he will only trade two times a week, yana jiran wai kasuwa, while there is so much opportunity a cikin market. Abubuwan nan na yi learning ɗinsu, kuma na samu opportunity a market da nake amfani da shi wajen gabatar da trading ɗina. Kowane kalan opportunity bana yarda ya wuce ni sai na gabatar da trading ɗina. Kuma every day sai na je na ɗebo kuɗi a forex market. Babu ran da zan je in ɗebo kuɗi ba. Ba wai na faɗa muku ba loss ba, akwai loss, but I am doing my best na ga cewa na yi recover ɗin loss na, na shiga profit, na yi withdrawal ɗin kuɗaɗe na. In a week in na faɗa muku abin da nake samu, wallahi na san mutane da dama. Kai, ko aikin ka ya kai level nawa ne ake maɗa a gwamnati, ba lalle bane ka iya ɗaukan waɗannan kuɗaɗen. Kuma strategy na, I am the first person da yake iya ansan only 50,000 naira ya koya muku waɗannan strategy inda za su zama life changing ɗin. Ina da student da na koya mai strategy, ya fara daga $70, yanzu account ɗin shi ya koma $590. With that $590, lokacin da ya kai wannan kuɗin sai ya koma kawai withdrawal yake. A day sai ya samu $60 yana withdrawal ɗinta. Saboda me? Na riga na nuna mai the easiest way da zai rinka scalping a market, kuma na faɗa mai waɗa candle ne idan ya forming zai rinka samun kuɗi tare da shi. Already na riga na helping ɗin shi. Muna zaune satin da ya wuce, ya ce in tura mai kuɗi, zai tura min ₦20,000 in sa mai a mota. So irin waɗannan abubuwan su nake ƙoƙarin ga cewa na yi building ɗin mutanen arewa kun fahimci yaya trading yake. Muddin na koya muku waɗannan abubuwa, na san mu yawancin jama'a kun kuma yanzu zan zo in koya muku wannan abun don you charge more akan wani ku ce ba ku ₦100,000 saboda kuma kun zo kun nemi ilimin. A'a, yanda ni na je na biya wannan strategy da nake nuna muku, na biya sama da dala 2,000 kafin na iya shi. Kuma da ƙarshe ma abin da na je na biya ba shi na samu ba, sai ni ne na zo ne self developing din wannan abubuwan. Na fara trading da daɗewa, ba su ɗaya ba su biyu ba. Mutum wannan loss ɗin nan ne sai ya zama na cewa jinin ku. To yanzu the easiest way shine za ku yi demo, za ku yi practicing din strategy ina. Once kai understand din shi fully, you are good to go with your live account. Put any amount of money that should be enough for you to start trading. At minimum muna cewa daga $50, 0.01. Idan ka samu $5 ɗinka daily, you go out. Tomorrow ka ƙara zuwa ka ƙara samun $5, you go out, you have $10, you kana da 7000 plus. That's it. Waɗannan abubuwan su muke bi mai trading. So nasiha ta ƙarshe shine ku sani cewa trading da ku ɗauke shi a matsayin cewa sana'a ce. Kuma kowane sana'a ma in zaka je shago a koya ma sana'a, yawancin mai shago zai cewa ka bashi 100,000 ka koyi sana'a ba, amma kuma ba jali zai baka ba. Jalin kuma a nan na forex zaka zo da kuɗi kaɗan kuma ka zama hamshakin mai kuɗi da kaɗan. So ba kuma sana'a da zaka je ka tare ta da kaɗan, naira 100,000 ka ce zaka zama millionaire, is impossible. A forex ne ake iya aikata waɗannan abubuwan. The only way shine forex. Forex ta fi kowane kalan kasuwanci da zaka yi a duniyar nan. Ban ɗauke ma kowace kalan kasuwanci, forex ta fita. Kuma kuɗin da ke forex, babu inda ake da waɗannan kuɗaɗen a duk duniyar nan, babu. Crypto za ka yi, stock za ka yi, me za ka je kai, duk akwai su ma a cikin forex ɗin. So shi sa kaka je ka raja akan crypto. Crypto ba za ta taɓa ba kuɗin da forex za ta baka ba, ba za ta taɓa ba. A forex ne muke da 24 hours a trading da kuma volume ɗin ta yafi kowane kalan volume ƙarfi.
A yanzu abin da aka yi ittifaki ana sa forex shine 8 trillion US dollars. Gabaki ɗaya crypto market bata haura 1 trillion US dollars ba, bata haura ba. It's about billions, it's not even up to 1 trillion. Ban sani ba yanzu inda Bitcoin ya kai 28 ɗin nan, ba mu sani a nawa yanzu zai abin nan ba, a nawa ne ka market cap ɗin shi yake. But babu abin da ya fi sauƙi, kuma in Allah ya taimake ku ka samu ilimi akan shi, shine forex nan. Muddin ka iya ta, I'm very sure da yadda Allah you will be succeeded. Za ka samu kuɗi da tashin hankali a forex market. So ga duk wanda suke sha'awa, za su contacting number ɗina a WhatsApp kamar da kuke ganin ta, ina sa ta a koda shi akan video ɗina. With 50,000 naira zan saka a cikin group ɗinmu na mentorship. Za ka haɗu da manya-manyan mutane waɗanda suke ɓangaren mentorship ɗin nan. Za ku ƙara wa junanku ilimi. Sannan kuma duk abin da nake koya muku is a lifetime. Ban ce sai kun ƙara biya na wani kuɗi ba. Signal group ina, abin da yasa nake ƙara charge ɗinta saboda wannan ina ƙoƙarin ga cewa, amma kuma idan ma ka shiga wannan mentorship ɗina, baka da wani magana wani signal. Already ka iya trading da kanka. To tunda ka iya trading da kanka, already ka san me yasa ma na bada signal. Duk signal da zan zo in bayar, ka san dalilin bada ita, ka riga ka san komai. No need da za ka zo ka wannan. But signal group din mun aiwatar da ita ga waɗanda su ba su da lokacin su ringa trading din, za su ringa following din signal din. Muka ce only 20K monthly subscription, wanda kuma I give guarantee of 2 months. Idan ka shiga wannan signal din, I'm the only person that give this guarantee. Within 2 weeks, idan baka samu kai making din kuɗin ka ba, baka making profit, 100% guarantee zan dawo ma da wannan 20,000 naira to your account. Saboda menene? Baka samun profit da signal ɗinmu. But I'm very sure within 2 weeks, insha Allah ma, wannan kuɗin da kasa 20,000 nan ta koma sama da 60,000, 60K da yadda Allah kafin 2 weeks nan. So in 4 weeks, that is one month, insha Allah you have 100 plus, wanda ba zai hana a cikin 100 ka cire 20K ka ƙara renew din subscription ɗinka ba. That's the strategy. Ka koya wa mutane abin da za su koya, ka nuna musu, sannan kuma su ringa samun kuɗi akan wannan abin, shine zai sa su dawo ma gobe. So insha Allah bidiyon nawa nan zakata. Idan wannan ne karo na farko da ka shiga wannan YouTube channel tamu, kada ku manta ku yi subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu bayanai da za mu ɗora. On to then, happy trading, bye bye.